بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء. من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. والله عليم بالمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 26 25 dai 25 25 ga watan takwas. Shin na ƙara to ga watan bakwai mai suna Rajab, kuma shekara yau ana shekara 1446 ƙauren annabi daga Makka zuwa Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran. Shafi kowa ya amfani da nashi, amma aya ɗaya ce, aya ta 113. Na'am, alaikum assalam. Ma'anar aya ce layi. To zai zama da nisa-nisa kenan, ko menene karatu?
ثم أخبر المسلمين أن فساق ni na sai sa أن فساق على
Bari in ga wurin dukkanin aje wannan wurin.
من ذلك أمر الله تعالى بالإيمان بالنبي الأمي وأتباعه على ما يجيء به من الإسلام ثم أخبر المسلمين.
Eh, to me kace nan ne wurin?
Kenan ne wurin.
Anna fusaka ne.
Na sai sa bayan faɗo.
Na babu komai. Anna fusaka Ahlul kitabi. Na'am. Daga hidaya. Oh, to. Faɗo.
Ya ce illa fi hali dukhulihim fil islam
Illa
إلا في حال دخولهم في الإسلام.
Ka daina saurin karanto can, tushen ake so. Illa fil hali.
في حال دخولهم.
Illa fil hali ko? To bari gano illa fil hali kawai. Na ga wannan ko ina ma zai biyar kace nama ba iri ɗaya ne ban na ji. Illa fil hali.
في حال.
Fi hali. Illa fi hali. To. Waye ya gani mai irin nawa?
في
Ha? Au da nawa? To wani ga biyar ko? Ta yi.
Daga ƙasa saman nan ban na har da biyu. Kasan nan ban na har da biyu.
A hidaya na ƙarshe kenan. Ai bai iya kwatancewa. Na ga wurin duk maka da kashe. Me kace dan karanto yanzu ci gaba tambaya kama akhbar ta'ala fi hali min al ahwal illa fi hali dukhulin ci gaba.
Jumlar gaban.
Eh?
Jumlar gaban da ya ce an mu'ahadati
To ta gaban ne ma matsalan. To kaga dai shi ta ma wannan din za ta taimaka mana wajen fitan ta gaban. A ainihin yake wal maskanati dai za a gansu a maskana da zilla fi halin min al ahwali illa fi hali dukhulihim fil islam, nan ne dai za su samu nutsuwa. Islam huwa hablullah. Aw mu'ahada ko alƙawali, su zama cikin amanan musulunci. Sarkinsu ko sarauniyarsu ta zo ta yi mubaya'a ga annabi ko ga sarkin musulmi. Wannan ba na shiga musulunci da na ciyar ita ba ta tana neman a zauna lafiya, kaga sai a ba ta amana. Wartibati ko wartiba lan tufar da kai ina bu'ata datin wartibatin bi daulatin qawiyya, ko kuma su yi alaka da gwamnati kakkarfa. Kaga kamar yanzu Isra'ila ai ta yi kawance ne da gwamnati kakkarfa. In ma su suka gina su, su suka ba su kuɗi, su suka ba su suka yi da abin da suka yi don a kare su. Da na jin Abbas ya yi nesa ko amma na san da jinin inda ke. Ya ta ɗan yawa lasifishin nan ka zo ka rage. Amma mu kuma za mu ɗora. Aw mu'ahadatin shi da yarje amana wartibatun ainihin da ratayuwa ko sarƙuwa ko ɗauruwa bi daula qawiyya da wata gwamnati mai ƙarfi su zauna ƙarƙashin su. Wadhalika huwa hablun nas, hablullahi da ma hablun nas. Iyaka. Alaikum assalam.
بداية الآيات. بداية الآيات.
A tafiyan cango. To yi tana cewa isbatu, ai baka faɗa min mai rikicin a ciki ba. Kalma ko ma'ana.
Ma'ana hadisin inda ya ce antum tatimuna 70 umma.
Yawwa to, antum tatimmuna sab'una sab'ina mi'a a umma antum khairuha wa akramuha. Ce ku kuna cikata al'umma 70, kaga ba firka ne ba. In ma an ce firka ne 70 umma, kaga ba milla jama'a, antum khairuha ko kuka fi su wa akramuha. Kaga nan duna al'ummu bayan ne ai alallahi. Ba firka aka ce ba, balle ka ce jahamawa da menene, wannan duk suna da amfani, amma al'umma musulmai sun fi su. Su ko can kwata-kwata ba zama cikin musulunci ne. Kaga ba za ka kaddara ina jin ku dinga fitar da shubuhar da take damunka. Ai can mun san umma a ainihin firka 73.
Illa kila yana yawo tsakanin uku biyu uku nan umma aka ce. Kaga al'ummu ne daban-daban daban-daban, kila annabawa ne daban-daban, ko dai shi Allah ya sanya da. Amma dai duk ma inda aka je aka dawo, al'umman annabi ta fita. Shikenan kawai. La laka wala alaika. Alaikum assalam.
Ma'ana ayat inda wannan inda aka tsaya ne
Eh. Ina ma'ana ina?
Inda aka tsaya ma akhbara ta'ala.
Tsaya magana inda aka a karatun tambayan wani ne? Wai kuma yanzu kaga sai an sabon lalle. Layi nawa za ce?
Ba da ayat
Daga ƙasa dai. Naharu na biyu kama akbara na gaishe. Faɗi matsalan ga wurin.
Inda ya ce ma akhbara ta'ala anhum annahum raja'u binadihim wa kufrihim wa ghadabin.
To wannan ma'ana ne shi kenan, ba shubuha ne ba. Akwai kaga ma'ana, akwai kalma, akwai shubuha. Shubuha abun ya min kama da wancan abu. To kuma sai daga wannan kaza. Duk a daina jin tsoron faɗi, a faɗi ne kawai. In ka fito da matsalarka sai ta baka. Ce a'a ni gaba ɗaya ban san me ake faɗi ba. To kaga inda za a kama abin da ban har yanzu. To kama akbar ta'ala anhum, kamar dai yadda kaga Allah ya ba da labarin su, annahum raja'u ko min inadihi, sun dawo daga kangare wannan nasu, wa kufrihim da fushi da kafircin nan nasu, bi ghadabi min Allah. Ya yi raja'u din ne ya daure ma raja'u ina kuma daga ina sun koma zuwa ga Allah can lahira. Mun zo mun yi aiki za mu koma, kamar yadda wancan sun zo sun yi aiki za su koma. Kai yanzu mutumin da ya kashe annabi aka ce za a koma lahira, an koma lahira, Allah na sane. Ainihin ba a maganan annabin, za a yi wata shari'a tsakanin wannan jama'a da wanda suka kashe annabin nan. Kaga wanda suka kashe annabi za su koma can lahira da fushin Allah. Wanda suka kashe mai wa'azi ko mai kiransu zuwa ga aikin alheri za su koma cikin fushi. Kai wanda ma suka yi kisan kai haka, ko da ma wannan irin kisan kai ne, za su je lahira Allah na fushi da su. To kaga kenan za a ce kama akbara ta'ala annahum raja'u min inadihi, ba tuba suka yi ba, wa kufrihim, tunda kwana ne ya ƙare, bi ghadabin min Allah. Shikenan.
Kan fasara hablullah na hawa da ke
Eh, amma dai ba za a karanta ba sai dai kana da matsala ka faɗe ta.
Kalma ce.
Yawwa, to kaga hablillahi ku
Na hawa da ke
na faɗo menene?
Ya ce illa fi hali islamihim aw irtibaqihim mu'adati.
A na kake karantawa?
Na hawa.
A cikin naru?
هذه الآية مخصصة.
To na gaishe, na gaishe.
إلا في حال إسلامهم أو ارتباطهم بمعاداة دولة قوية.
Ya yi da ake maimaitawa shine abin da aka faɗi a can sama. Cewa illa fi hali islamihim, ba za su samu nutsuwa ba sai in sun musulunta. Kenan abu guda. A irtibatihim, ko suka yi ƙawance da alƙawali, ainihin amana da wata gwamnati mai ƙarfi, shine ce kamar yadda ake a yau.
Kalmar mu'adat.
An ce ma amana mu'ahada, gashi nan duk littafin fiqh ana ba da ce ga mu'ahada tsakanin mutane da kafirai.
Nawa mu'adat.
Muhimmi.
Nawa mu'adat.
Mu'adatu, to kai ne mu'ahada. Naka nan kamar a baka kuɗinka.
Ba na shi kaɗai ba ne akan irin namu haka.
To sai ka san kun da ka tashi din ne kuka nemi mai arha arha. Go. Yau ta ɓaci.
Tam kalas, mu je karatu. Laisu sawa'an. Su wayannan ma'abota littafi ba fa daidai suke ba. Ma'ana imma a ce da su da musulmai ba daidai suke ba, ko kuma su a gidansu ma can inda suke tsiyar ba daidai suke ba. Wani sun fi wasu lalata. Kuma ko a ce ba duka maɓarnata ne ba, akwai na kirki cikinsu. Shi kenan magana ya ƙare. Min ahlil kitabi umma qa'ima. A cikin ma'abota littafin nan gaskiya akwai wata jama'a tsayayya akan gaskiya. Tsaye take akan duk inda gaskiya take, tsaye take akan addini. Ire-iren su ne annabi na bayyana suka gaskata shi. Kaga Najashi tsaye yake. Shi isa gwamnatinsa ta yi suna da adalci. Ka'ida. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah. Duk masu karanta littafin Allah za ka ga da wuya su bata. Tunda kullum kana ji, kana ji, kana ji, kana ji, kai. Kana roƙon Allah, ni fa har yanzu ban samu shiga ciki ba. To za ka ga Allah ba zai bar mutum ya taɓe ba. Wahum yasjuduna, suna qiyamul layl. Kiristoci na sallah imana, suna sallah. Ai addinin su sunan shi musulunci ne. Daga baya suka shigo da tafi da fito muka. Kaga daga baya aka ka wannan badujalan. Saboda ko saboda me, saboda bidiya ko saboda jan hankalin mutane. Suka ɗauko badujala suka kawo, sannan suka ci gaba da waƙe-waƙensu kamar yadda ‘yan uwansu ‘yan shi'a su ma sun zo da badujala. Amma kuma sun samu jama'a ko. Wahum yasjuduna, amma wa'yancan kullum zaka ji an ce ma littafin Allah li ulil albab. Masu hankali ake nema, masu nutsuwa ake nema. Ba wanda ana yi suna kwarma ihu da sunan kabbara, suna zuga wanda ke magana. Yu'minuna billahi, su wa'annan na Allah daga cikinsu suna imani da Allah. Wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Kaga wannan imani a taƙaice, kaga wannan na farkon nan gaskata Allah, yadda in an mutu za a tashi. Malam ƙashin baya ne. Duk abun da kake aikatawa in dai ka yadda in an mutu za a tashi, ba kawai na yadda, a'a, ka san dai har in an dawo kayi za fa a yi bincike. In an yi bincike ko hankali zai tashi. To ka ko maimakon mutum ya bari sai an je can, wanda ya gyara daga nan. To za ka ga duk inda gaskiya take suna nan wurinta. Kullum kan ce kana jin tsoron Allah, eh, to kana aiki wanda za ka sadu da shi lafiya lafiya. Kana ƙoƙarin kamanta duk abin da ya faɗi, in ku ba haka ba ka san Allah ba, ba ka tsoron Allah. Wa ya'muruna bil ma'rufi, sukan yi umurni da kyawawan ayyuka, wato tarbiyya, kada a cutar da jama'a. Suna kiran gyara alaka tsakaninsu da Allah, ba shi ne salloli ba, gyatta alaka tsakaninsu da ‘yan uwansu, su ne zakka-zakkan nan, gyarawa tsakaninsu da ainihin littafinsu da sauransu, kuma tsakaninsu da addini. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuma kai al'umma iri ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, la ta tajassa. Abun da ake yi a zamanin annabi Adam, in ka kalle shi da kyau mu'uzami za ga irin na yau ne. Abun da ake zamanin annabi Nuhu za ga irin na yau ne. Ashe can ma wanda yake kafin zuwa annabi mai kyan za ga kusa ina tafiya daidai da wannan.
Shi dai duk wannan shimfiɗin da nake ta ina zagaye-zagaye yusari'una fil khairati. Rigirgi. Karatunmu na wancan satin ko. Da an ce shi ne karatunmu na wancan satin. Yau da kanan rige-rige wajen aikin alheri. Amma kaga al'umma ga aikin alheri an kawo, yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. To ka san kuna da matsala. Ba za ka yi duk wani abu da in ya tashi ka tashi ka bar cikin su, za ka yi ta yawo da yawa. Sai dai ka nemi na tare da kai, ya za ku gyara kuma ku zama mutane. Kun ga dai ga yadda ake wa'ancan suna annashuwa annashuwa suna ayyukansu. In ma mutum yanzu ya ƙi wahala, wato shaiɗan ya ba mutane wani ɗan lokaci, to ku zauna zuwa ɗan lokaci, daga nan inda kuka maƙiyan za mu ɓullo muku da bala'i. Ni bala daga ka je can an yi rikici, nan an yi rikici, tun da baka yadda da kaza ba mun kore ka, tun da ka yadda da kaza zo nan wurin mu za su kore ka ran da kuka saba. A tsaya ai guda na kirki. Yusari'una fil khairat, rige rigen ayyukan alheri. Wa ula'ika, ko dai wannan maza abin nan, ka dubi sallah aikin alheri ne, ka dubi yadda ake rige yadda. Dan Mas'udu ne ya shiga masallaci ya gan shi a na huɗu. Ya ce, oh, huɗu, na huɗu. To, ya Allah, kai albarka wa na hudun ma. Kaga ba wanda yake so kenan. To yanzu misali in an duba na nawa kake yi, kai baka ma kai ka nemi martaban na kaza ba. Go kawai sai mu bar abu saboda wayo, mu bar shi juzaf. Ko ba a yin juzaf. An je an dawo, to kai ga lamba mai lamba na huɗu, ina lamba na huɗu. La ilaha illallah. Ya Allah, kai albarka wa na hudun ma. Na ɗaya ke so. To yanzu ko za ka iske mutum ba zai zo masallaci ba sai bayan sai an fara so samu ne mutum ba zai zo masallaci ba sai an fara ikama a duk sallolin nan. In magariba ne zai zo ya zauna, in ya zo a waje in dai da wanda zai tattauna da shi haka za su fara magana da wannan magana har sai an fara Allahu qad qamati salatu qad a ce mu karasa, ai kun san zai dogon su za mu samu. Bai son akwai wani wuri da ake so a samu a sallah ba, ko kuma ya sani ya yi banza da karatu don ustazai za ka gani. Ustazai su za ka gani a tsaye a waje. Dama ya yi niyya ba zai shiga masallaci ba, za ga wani ma da dadduman sai ke tahowa saboda ya san ba zai shiga cikin masallaci ba. Bai shirya ya shiga ba. Ina mubadara? Juma'a yau na nawa kai? Kana ga sunanka ya shiga cikin sunayen da aka kai wa Allah? An dai bi suna a kowane masallaci, masallacin na ma an ɗiba. To amma ba kana daga cikin waɗanda aka ce aka ɗauki sunansu? Eh, to ni ban sani ba. Hawa ce. An ce ai an kasa lokacin biyar. Na ɗaya kaman mai sadaka wadda ladansa mai sadaka da raƙumi. Na biyu sa. Na uku rago. Na huɗu kaza. Na biyar na yin sa ne ba saboda tittike kan zakara. Ladan. Kila a duniya ba bakat wanda ba su taɓa yi ba su suka fi yawa, a ce yau ka sai kaza ka sadaukar da ita. Lada yake da shi. Amma ana nuna na biyar shi da kwai. To aka ga wayannan in liman ya zo ya fara kiran sallah sai su rufe littattafansu. Kaga kenan na ƙarshen nan in an fara kiran sallah shine in dai ka zo masallaci kafin a kira sallah, to sai dai ka ce kai kuma Allah kai gaba ɗaya albarka. Dan baka san kwana nawa ne ba. Amma yau da gobe, yau da gobe ya kamata muna iya sanin yawan cikin masallaci.
A yawan tsawon sahu ko da kuskure aka yi ɗan kaɗan ne. Kama mutum bai sani da asubahi na nawa kai, da azahar na nawa kai, kasan ana samun jinkiri da azahar ɗin da yawa. La'asar, magrib, me ya tare ka baka zo masallaci da wuri ba? Kana da wani abu ne da ifi sallan daraja? Babu. To amma gashi baka zo ba, to dai an samu gafala. Ana roƙon Allah gafara, amma gafala ta yi yawa kullum kullum kuma haka. Har da hadisin annabi mai cewa yana gargaɗi masu zuwa dibar daga baya daga baya, ina da haɗari zai ku shiga aljanna. To za ka ga duk inda mutum min kirki yake a kowanne jama'a yusari'una fil khairati. Wa ula'ika min as-salihina, su masu amru bil ma'rufi nahyu anil munkari, maza maza wurin ayyukan alkhairi, su ne salihai. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, kuma duk abun da suka yi na alheri na kyautatawa ba za a hana musu shi ba, za a biya su ladan shi. A ce a soke shi ai mai a'a. Wallahu alimu bil muttaqin, Allah ne masanin masu takawa, tunda ya san abin da ke cikin zuci. Wannan su ne ayoyi sharhul kalimat. Laisu sawa'a, gairu mutasawiyin kenan, mutabayina. Ummatun qa'ima, yani jama'a qa'imatun wacce take tsaye, sabitatun alal imani wal amal salih, da aiki nagari. Ta tsaya tsayi akan imaninta da ayyukan imani, kuma ta tsayi wajen ayyuka nagari. Aiki nagari, aiki mai kyau shine aikin da aka yi shi saboda Allah zalla. Sannan an yi duk yadda za a yi, an yi shi irin yadda manzon Allah ya bayanarsa. Sai kalman ya taluna ayatillah, yani ya qara'u al-Qur'ana ana al-layl, lokutan da ai sa'atul layl ma'a ani ko jam'un jam'u ani wa iniyin, haka jam'in su ne. Sa'atul layli jam'un kenan, aniyun kuwa ce haka wa iniyun. Wa huwa
Wannan ya sa duka Hamza ya samu kasara.
In ka kasa shi ba zai karantu ba, kasara dai ba yadda ake baka ɗin nan. Na'am. Wa hum yasjudun, yani yusallun, yusari'una fil khairati, suna rige rigen alheri, yabtadirunaha khashiyatal fawati, don kada ya kubuce. Falan yukfaruhu ay falan yajhaduhu, ainihin ba za su musanta shi ba, bal ya tarafu lahum bihi, ba za a musanta musu shi ba, a ƙaryata shi, a jefar musu da shi ba. Kalla yu'tabaru yu'tarafu lahum bi, za a yadda musu da shi. Duk abun da kai, duk yawan shi ko kaka, ana nan Allah zai yadda da shi, zai kuma sa a tara ma shi a matattaranka. Wa yujzuna bihi wafiyan. Ma'anar ayati ba da an zakara ta'ala hala ahlil kitabi, bayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambato mana halayen ma'abota littafi, irin sharrinsu da muguntarsu da cutar da annabawansu da cin hanci da sata da koyar da sata, wa annahum fariqani, ya ce a ba fa duka mugaye ne ba, fariqani ne, mu'minun salihun, Wa kafirun mufsid. Haka suke mutabayina. ذكر هنا ننسي كامنا في هذه الآيات ثلاثة في آية 13 بعد المئة، 14 بعد المئة، 15 بعد المئة، أن أهل الكتاب ما سلطة ليسوا سواء. Kiristocin nan ba iri ɗaya suke ba. Akwai na haru. Yara ba'dhum anna al-kalama tamma ya inda qawlihi laysu sawa'a, ta tsaya ta cika. Ay laysa al-muslimuna wa Ahlul kitabi sawa'un. Mu'minai masu imani da Allah da manzon Allah ba su zamo daidai da wa'yancan ma'abota littafi ba, Kirista ne ko Yahudu. Sun masta'anafa faƙala, daga nan sai ɗoro jumlar da take gabatar da wancan ta ƙare, min ahlil kitab, ma'abota littafi, daga cikin ma'abota littafin nan akwai kaza, akwai kaza. Kenan wannan magana ba ta da alaƙa da wancan magana ta baya. وما ذكرته في التفسير أصح وأوضح. Abin da faɗi tafsirin shine yafi bayyana, yafi inganci. Yanzu dai mu za mu koma kan inda aka je mun samu fa'ida ko kaka. Anna Ahlul kitabi laysu sawa'a, ay ghaira mutasawiyina, ba daidai suke ba fil hali a matsayinsu. Wa asana ala ahli salahi, Allah ya yaba wa gyararru kyautatattun minhum, daga cikinsu, faƙala jalla zikirhu laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Na harko المراد بهم عبد الله بن سلام وأخوه وعمته da wata gubbansa wa sa'yatu aw san'atu bunu garid wa tha'laba bunu sa'id bunu sa'ya wa asadul qurazi wa ghayruhum mimman aslamu wa hasuna islamuhum fi dunya al-islam wal muslimina ila al-yawm. Har yanzu zuri'an suna nan kan musulunci. Ummatun qa'ima, duk wanda ya tsaya Allah ba zai tozartar da ƙarshensa ba. Allah zai amfani a ƙarshensa. Duk abun da aka yi shi don Allah, Allah ba zai watse shi ba. Ay alal imani haqqi, akan imani na gaskiya, waddini sahihi, da addini nagari. Wa humul ladina aslamu, ire-iren su ne annabi na bayyana sai suka musulunta. Yatluna ayatillahi yaqra'unaha fi salatihim ana al-layli, ay sa'atil layli, fi salatil isha'i wa qiyamul layli wa hum yasjuduna. Wa hadha thana'un alaihim bis-sujudi, idh huwa a'zamu madahiri al-khudu'i lillahi ta'ala. Sallah a'zamul ibadati, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Saboda kamar yadda Allah ta'ala ya yaba masu da imanin gaske, da imanin gaske, da yin umarni da kyawawan ayyuka, wa huwa da'awa, shine karanta ballighu anni walau aya walau hadithan, har aka naddara Allahu imra'an, har yi du'a'in ya Allah ka haskaka mutumin da ji magana na, ya tsaya ya rage ya riƙe ta, ya isar da ita inda bata je ba. Kaga ai annabi kenan.
To saboda haka nan su ko ahlul kitab suna amru bil ma'ruf, irin wani amru bil ma'ruf yanda na fitan hankali. Wal amru bil ma'ruf wa huwa ad-da'watu ila ibadati Allah, kiran jama'a a zo, ku zo mu bi mu yi da'a ga Allah. Ba'da al-imani bihi, bayan imani da shi mu yi masa da'a. Wal islamu zahir, mu gyara musuluncin mu na bayyane, ainihin wal batin da na ɓoye. Saboda haka nan ba mu ɓoye komai, haka za a fito a faɗi abu. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hana ayyukan kyama, wa huwa shirku bi ibadatillah, shine shirka da'a ga Allah wurin bautan Allah, wal kufru bihi wa bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala azza wa jalla: ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. Haka Allah ya gansu ya faɗe su. Yubadiruna ilaiha, suna maza mazan aikin alheri. Mutum bai bari ya zo daga baya dibar dibar. In mutum juninsa zuwa daga baya, to wata ran ku za a shiga aljanna ba shi kuma a kulle. Ilaiha in qabala fawatiha, tun kafin ta kubuce. Wal khairatu, da alheri, hiya an ce khairat, yusari'una fil khairati ko wannan khairatu hiya kullu qawlin wa amalin salihin, shine duk wani aiki, magana kai afwan, ta gaskiya da kuma aiki na gari, min sa'ir qurabati, da saukan sauran ibadodi, abin da zai kusanta mutum zuwa ga Allah. Ana daga cikin abin da ke kusanta mutum zuwa ga Allah, ka yi alwala, ka yi sallar nafila raka biyu, ba ka yi don komai ba, neman yadda Allah kake. Wancan kai baka ce me ranko kake ba, a'a. Wa shahida ta'ala lahum bis salahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu shaida da gyararru ne wa'annan. Faqala wa ulaika minas salihin, wancan nan kana daga cikin salihai. Wa akhiran, a ƙarshe dai, fil ayatil akhirati, ayata 117. Oh, 117 ko 115. Annama yaf'alunahu min as-salihati, abubuwan da suke aikatawa na kyawawan ayyuka, wa ma ya'tunahu min al-khairati, da abubuwan da sukan zo da shi na alheri. Na alheri, tunda alheri suna ne da ya taro abubuwa da yawa. Lan yajhaduhu, ba za a Musa masa shi ba, a kisa masa shi a aiki, bal wannan maganan bari za a yi waye. Bal ko yu'tarafu lahum bihi, ana yarda musu da shi. Duk abin da aka yarda maka da shi an karɓa kenan, ana karɓa masu shi. Idan aka je lahiran nan fa za a yi ta kai kayayyakin mutum, wannan an duba ce wannan bai yi kyau ba, sai a soke a jefa wannan yayi, a so a karɓa wannan, gashi rabi da rabi, ga abin da za a biya. To haka wai ji zauna ainihin alaihi a tammal jazai, li'annahum muttaquna, domin suna taqawa, suna kiyayar Allah. Wallahu alimun bil muttaqin. Falan yadi'a ajrahum, Allah ba zai ɓata ladarsu ba. Hidayatul kalam, takallam bi, irfa sautak.
Ahlul kitabi su ne ba su ne kafiran da suke zamanin Annabi ba, ba su san shi ba.
Ahlul kitabi mabiya littafi, Yahudu da Nasara. Su ne wannan barbashin addini, tun da kaga akwai abin da suke karantawa. Imma hawa ta hana musu bi wasu, wasu hassada ta hana musu bi. Suka koma gefe, Ainihin suka ce ba su yarda da annabin ba, ko kuma su ce annabin gaskiya ne amma ba dole mu bi shi ba. Su yi wa maganar tawili, an ce dama ai annabin Larabawa ne. Mu ko gana mu can. To su ne Ahlul kitabi. Yahudu na ciki, Nasara na ciki. Wanda ya musulunta shi kenan, shi kam ya sha. To haka. Na da fadlu sabati alal haqq.
Wannan bayan Allah, wa'anda suka karɓi zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wannan ɗaukaka da aka bayyana, ko kuwa wani Ahlul kitabi tun kafin zuwan manzo?
Yi ba da to Annabi Isa ba tun banzo yake ba. Ba Ahlul kitabi fa wanda zai musulunta ya zo cikin mu ne ya zauna mu ce masa Ahlul kitabi. Wannan ba Ahlul kitabi ba ne, ba musulmi ne. Ahlul kitabi shine gashi can ina wurin bautan shi. Na suna ce Isa dan Allah ne ko tun lokacin suna faɗi. Amma suna nan Ahlul kitabi tunda sun bambanta daga mai bautan gunki. Sun bambanta. Wancan mai bautan gunki, amma wa'annan sun ɗan rage, akwai in don kafirci duka kafirai ne. To amma kafirci akwai mai ɗan dama dama. Yanzu kaga ai sun fi mulhidai. To haka. Shi ne maganan wancan ne ai bai magana da shi. Haka suke ai Ahlul kitabi ba to don me ma za a ce musu Ahlul kitabi, a ce sun riga sun musulunta? Wanda suka musulunta namu ne. Illa iyaka ce aka ce maka masu gaskiyan cikinsu wanda suke riƙe da addinin sun musulunta da zuwan annabi da suka gane shi. Wancan kuwa kaga da ji ba sai an ce maka ba su karɓa ba. Hasali ma ko masu kar suna yaƙi da shi. Yaƙi da shi da menene bai sa an ce masu su ba Ahlul kitabi ba ne ba. Illa dai Ahlul kitabi ne kafirai. Yanzu ka mutu a haka wuta za su. An sun dawo sun tuba shi kenan, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Ba su ne yanzu suke nema wai sai mu yi daidai ba. Mu zo a zo a haɗu. Ce a'a. Mu a wurin mu kafirai ne ko. Haka Allah ke laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To haka. Ko gobe in suka musulunta dama na nan za a karɓe su kuma ahlul kitabinsu. Masu cewa a'a duk wanda bai musulunta ba yau ba Ahlul kitabi. Ce a'a. Ka ce yau ba Ahlul kitabi, to da me ka dogara? Ai duk na kirkin sun musulunta. To yanzu a zamanin Abubakar gashi an yi shiri da su, an yi wane ne da su, har ana faɗa da su, ya ce musu Ahlul kitabi, kai kuma wanda ya ina ka samu naka karatu? Ba Ahlul kitabi ba ne ba. Eh dai istinbadin kanka. Nan abin da yasa ake kafa hujja da Umaru ko da Abubakar saboda lokacin annabi ya mutu. Inda annabi na nan sai a ce kila daga baya aka soke. Daga baya aka soke. Wannan ko dama zuwan an riga an soke tun da annabi ya mutu. A me ke zai ba magana sokewa kai, an riga an tabbatar da shi da annabi ya mutu, me zuwa ya canza ya mutu. Kuma ana ce musu Ahlul kitabi. Ai kaga dai mutum nemi wani abun yi ba wannan ba. Tunda kana da abun yi. To ni dai ko mu dai. Eh.
Cewa suke yi cewa Annabi Isa ba a aiko shi duk duniya ba, kamar da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ai a yankin shi aka aiko shi, saboda haka wayannan masu al'amari.
A fassara sako. To amma kuma gashi Annabi Muhammadu ya ce Habashawa su ne kiristocin kirki. A ina Habasha take? Ha ba ai mai yi nake so yi magana. Afirka dai ku? To zamanin annabi wannan tabbas ma don kaka samu mutane shakka. Afirka take. To saboda haka nan kaga a wannan zamanin yasa me yake da suna aka ce kiristocin kirki. Kuma suna riƙe da littafin sun tsaya gam, ba a ce ba a turo shi ba, in ba a turo shi ba akwai dama duk wanda ya bi shi shikenan an karɓe shi. Sannan kawun annabin can ko kawun Khadija Ai Balarabe ne shi. Ko? Za ka ce ba a turo shi a wancan ƙaulin nasu, ba a turo shi wajen Larabawa ba. To amma ga Larabawa, Balarabe na. Kuma har yi faɗi maganganu masu ma'ana. Saboda kaɗan galiban mutum kan zauna a laburare sai yi fassara. To laburare ko kuma bai da gogewan yau da gobe. Bai da gogewa addinin ya samu ga littattafai ga menene ya zauna ita karatu ba sallah ba alwala ba wane ne ita karatu sai ya fitar da wani tsari. To wannan tsari da za ka fitar ai ba kaman wanda yi a aikace ba. Ko syllabus za ka sa to ka karanta tukuna sai ka fitar syllabus ɗin. Don in ba haka ba ko dai ka ɗiba yawa ko ka ɗiba yi kaɗan. Kama ka yi karatu ga syllabus ɗin aji, ka yi karatu sai ga karatun da kake ba wa yara ya wuce syllabus ɗin. Ai ba za ka ce za ka bari ba. Sai ka ci gaba da harkokinka. Karatunka bai kai na syllabus ba, to wannan ɗora. Dole ne ainihin ka dage sai ka cimma syllabus ɗin. To haka duk abin da za su kawo babu dalili a ciki. Tun da tarihi yanzu ka dubi ya za a yi da Umaru radiyallahu anhu. Huzaifa ake shi sai ya auri bakitabiya. Yace akul kawai sai ji labari ya aure ta. Ya za ka haɗa abin da Allah menene wal muhsanatu min alladhina utul kitaba. Sai yake masa to ya rubuta takarda ce ga takarda ka buɗe ta. Sai ka sake ta. Su kuwa san ba mata. Nan take aka ce ga takarda ka buɗe ta sai ka sake ta, ya sake ta. Yana duba ciki aka ce kuma maza maza ka zo ka same ni. Tunda akwai abubuwan da ba watsa su ake ba. Akwai abubuwan da ya kamata musulmai su kasa shi. Saboda tsaro duk wanda bai da sirri to bai da abun nan ba a kawo irin magana ta sirri a kawo ta sirri a ɗauko ta a zo a baje ta nan. Za a karanta ta to amma in an zo wajen tamfili da yadda ake gudanar da ita dole musulmai suna da sirri kuma nan sai wani da wani ya iya shi. Ba kuwa tsaba ma bayan aka kwashe. Balle an ba su makami. Zuwa suke fasa musulunta suna duba ba za ka kyalkyale da dariya ka ce ai Allah ya bi su. Shin ba Allah ne ce ai ittikhadul asbab ba? Ittikhadul asbab ai wajibi ne. To saboda kana haka nan wa'annan mutane suka tafi suna bunna Ahlul kitabi. Ahlul kitabi. An hu ban faɗi muku ba yadda aka kwashe da Huzaifa. Shi kenan ya kamo ya zo ya taho ya ce mai isa za ka aure Ahlul kitabi ce wa ya hana ce kai a ƙa'ida an halatta ne saboda matsaloli. Mutum zai musulunta a cikin wata ƙabila can nesa idan aka ce za a ba shi ya ƙarshensa ya ridda ya wuce da yaya. Ko kuma har ana akwai wanda ke faɗi ke ce wallahi ni yanzu babu yadda za a yi in ka auri ahlul kai ba ma Ahlul kitabi ba wa shi abin da ke magana ba wa wanda ya musulunta ba. Wanda ya musulunta wanda aure yar uwarsa. In gata za a yi masa a ɗauko shi daga tsakiyar su a dawo da shi cikin musulmai. ‘Ya'yansa inda za su taso zalla musulmai. Wani ya yi kwance-kwance ya je wajen babansu. Ya musulunta, malam yana ta ayyuka wanda kusan za a ce wasu musulman ma ba za su iya ba. Malam babansu ya ɗauki ya bashi. Ana nan ana nan malam kawai mutumin nan ba sai ya ridda ba, ya riga ya gama juye mata ƙwaƙwalwa sai ta bi shi. Ya ce ga shi yanzu familin mu akwai kiristoci. Da ganinsa kuwa ɗan Fulani ne. Idan irin Fulanin birnin nan ne. E to kaga an yi ce to shi yanzu ba kaga ce shi sa sirrin musulunci aka ce ainihin idan mutum ya zo maimakon a bashi a ce ba komai matakka tana nan Ahlul kitabi ne, eh to ci gaba da zama da ita, auren su ya halatta. To ya ko masu cewa ba za a aura ba yanzu an yi kaza yanzu an yi kaza ba wannan magana. Saboda haka nan sai ya ci gaba da aurenta ana taimakonsa ta inda da ya aihu kaga makaranta dai za a kai shi makarantar musulmai.
In ba yadda zai a taya shi. Ita kuma a ci gaba da yi mata abun nan. To kaga nan ya fi sauƙi sauƙi da abun nan. In ta tafi, in ta yi abun nan, dama ba ta da suke ba. Su Allah ya mana muwafaka. Shikenan.
Kasancewar su ba musulmai ba ne, kuma nan da aka ce wa yuzuna alayhi atammul jazai, sai sun musulunta ne za a tabbatar musu.
A idan za a saka masa samar jaza'i.
Na ƙarshen nan.
Wannan ƙarshe a tudu wai jazauna alaihi atamma ai jaza'i atammal jaza'i mai kyau ko mara kyau ko kafirci ai atammal jaza'i ne jaza'un mai faqa kuma sai ka ɗauko can ka duba in a kafirci ne cikakken sakamako sakayya, in musulunci ne alheri shi ma cikakken sakayya. Idan misali ya zo ya aikata za a ba shi cikakken sakayya. Misali in kana maganan ayyukan alheri ne da ya aikata, ya saka masa da cikakken sakayya a ainihin amma a nan duniya. Can lahira aikin sahaba amma tsora don bai musulunta ba. In ya musulunta kuma ana jan hankalinsa har ayyukan da kai na baya Allah zai mai da su alheri. Yubaddilu Allahu sayyi'ati ma sana. Hidayatul ayati na makaranta falalan tsayuwa kullu sabati alal haqqi. Duk inda kake ka zamo tare da gaskiya. Kada ka ji tsoron wani, kada kwaɗayi ɗauki mutum, kada kada. Wal qiyami ala ta'ati, da tsayuwa akan da'a, akan bautan Allah tutur. Na biyu, fadlu tilawatil qur'ani alkarimi fi salatil layl, falalan karanta qur'ani mai albarka a sallan dare. Wai za ka ga sallan dare ta bambanta da ta rana, ta nafilar dare. Kaga da daddare za ka iya saukan ƙur'ani, za ka iya izun zunanka, za ka iya kaza, kaga ba jami'i ake ba. Balla ce an karanta, amma farilla sai a yi ta daidai misali. Saboda ita farilla ce dole ne akan kowa, gajiyayye da mai ƙarfi, mai rigingimu da mara rigingimu, sai a yi ta tsaka tsaki. Isa hatta surorin da ake karantawa sai da aka faɗo kwatankwacin su daga wuri kaza to zaɓa za a cikin kaza. Na huɗu, fadlul musabaqati, falalan gasa fil khairati.
Na uku ma.
A ba na shi fadlul imani, a bayin shi ba ko. Fadlul imani, falalan imani wa da'wati ila islam, da jan hankalin mutane, lallaɓan mutane zuwa ga addinin musulunci. Ad-da'watu bil mau'izati hasana. To haka qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha fa yuslimu fa yuti'u Allah wa rasulahu. Fadlul musabaqati, falalan gasa. To ran nan mun yi maganan gasa cikakkiya. Rige-rige, duk waɗanda ba sa rige-rige ba su da zuciya. Shi ba ruwan shi, shi kaza zai yi. Subhanallah. Kwanda ka ware ka ga me kai kanka za ka fi gamsuwa. Ba za a ce riya ba ne ba. Kai in kai haka kai ne makiyin sunna, ko baka san sunna ba. An ce mutum makiyin sunna kafiri ne. Baka san sunna ba. Kuma sigar ka sigar masu wayo ne, ka so kai kama da munafiki. Tun da dama wannan aiki ba san shi kake ba. To shi kenan sai dai ka zo ka ɗan taɓa. Amma masu gasa su ne ma'aikata. Duk wanda ka gan shi a cikin jama'a misali, nan gaba baka san abin da za ka zama ba, kila kai shugabanci. To duk wanda ka gan shi da irin wannan zuciyar matacce mai mataccen zuciya, ka yadda a damƙa masa wani abu hannun shi. Don duk abin da kuka damƙa masa kashe shi zai. Shi iyaka ce a cikin jama'a kawai. Kuma kun san sharrin yin abu cikin jama'a. Dan yanzu sai a samu Mutum 20 su yi abun da za mu yi a wuri. Mu yanzu nan aiwa ake magana mutum 20. Ana aka gasa je ka nemi mutum 300. To ƙarshe in aikin gayya ne munafukai suka yi yawa ciki, ba mu iya aikin mutum 20. Ba za mu iya ba. Saboda irin wa'annan misalin sai a ce baka idan ɓaran masara ake yi, to in dai wannan munafukin ne, wannan malalacin ya kwamace ya buhun wani dinga ina labari, kai shi ma ya ɗauko abun da ya saka karkaka cikin wani, kaga dan ba a san me yayi ba shi. Ko in same ka kana aiki ka tawai kan yake bari zo ya musharaka da ke ce a'a in haka. In ma kunya zan je in ji kunya. Wanda in zauna in ga abu da dai shi kaɗai. Na yi kaza, na san masu ƙarfi sun fi ni, yara sun fi ni, menene sun fi ni, jaje a haka. Da kunyatan in tashi a munafuki in kashe aiki wanda in kunyata. Ɓaran masara ni da ma gaskiya gidanmu ba ma ɓaran masara, ko kuma ma ana ma ɓaran masara a gidan na ƙwace, amma a duniya abin da ya fi ban haushi a aiki ba na son ɓaran masara, da sai dai in yi kawai. Amma bai kamata ka zama munafuki ba, ka ci gaba da yawo a tsakanin jama'a. Na farko za ka ba zai zo da ruwa. Don in kana shugaba dole ka samu wata kwana. Shi yasa ba son ƙofofi da yawa. Sai ƙofa ɗaya. Idan da rabo dai Allah ya yarda maka duk wanda zai shigo za ka gan shi. Duk wanda zai tashi kafin za ka gan shi. Tunda ko da misalin ga kaddara kana tashi ina fakonka ya sutale, to ai ya riga ya shiga hannu. Dole a ƙarshe ina wane, wato wane ma ya tashi kafin. Wanda ya tashi kafin ya yi laifi, kamar wanda bai zo ba shi ma da ya laifi. Ya zo ya kafa dalili ba dalili ba. Ko ya zo ɗin ya kasa aikin da zai dinga yawo a tsakani, ya ɗauko wannan, in ya ɗauko ƙwaya ɗaya ya dinga ba da labari. Kaga da gasa ake yi ba zai wannan labarin ba. Dole zai yi aiki. To saboda ka sai dai a yi hattara. Kuma idan aka gama aka ga irin shi, jama'a ba ƙyale shi ake ba. Wannan shar sankara ce a cikin jama'a. Sankarar goro, sankarar dankali. Ga ɗan baki ƙarami a ciki, amma ka ɓare ba mai ruwa. Sai ka ɓare guda gaba ɗaya, wancan ka gutsura ka gutsura ka ga ai can ma da wannan wanda ka ɗan taro ƙasan shi shi ma ya ƙule, duk ita ce. Ƙarshen ta da wuƙa za ka gansu da wuƙa masu goro, masu rabo da wuƙa, a cire wannan, a cire wannan. Ko dankalin ka da ka ajiye in yi sankara haka yake lalace gaba ɗaya. To wannan haka yake, shi abun da ake masa cire shi ake. Wanda mun sallame ka. Ko a nema kai masu yaran can ku daina, to kuma ya za ki doke ta? Har yanzu na ga ƙarshen ta ta yarinya aka bare mu. Gama ashe. Dole a cire shi domin irin wannan harbi yake. Harbi. Idan kuna aiki mutum ɗaya shiga inuwa, kowa sai ya shiga wannan inuwa. Lokacin da kuka fara samun masu zama inuwa, to abu ya ɓaci. Shi isa maganin jama'a majamu'a. Majamu'a, majamu'a. Wanda aka gan shi kwamandan lalatacce ne, gobe sai a canza, sai a fasa majamu'arsa. Za a san inda za a aje shi. Dole ka za ka gan su kaga wane in ya shiga cikin baya aiki, wane haka yake, wane ma haka, wane ma haka, wane bai yi aiki ba, bai bar wani ya yi aiki ba, wane ma haka. Za ga ina da in ya ga abokinsa ya je ya same shi, dinga zuba masa magana, ya dinga zuba masa magana. Shi bai yi aiki ba, bai bar abokin nasa ya aiki ba. To wannan wanda yake da irin wannan zuciya cire su ake a jama'a. Ko a san yadda za a yi a gaya masa abu da bayan nasiha. Su haka Wannan musabaka gasa gasa tana da fa'ida, mutukan gasa fa'ida. Wal mubadara da rigirgi ila salihati. Na biyar, fadilatul kitabi. Wala lamba kitabi idza aslama wa hasuna islamuhu. Idan ya musulunta ya gyara musuluncinsa. A kaga bayan ya riga ya musulunta ba kitabi ba ne ba. Wa fi sahihaini yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam thalathatu yu'tawna ajrahum marratayn. Akwai wasu jama'a uku ana ba su ladan su sau biyu. Lada sau biyu. Sun fafata aikin alheri kafin su musulunta, kuma sun samu ladansu, suka shigo musulunci suka ga za su ninka kuma. To saka za a ba su ladan iri biyu. Rajulun min ahlil kitabi, mutum ne daga ma'abota littafi, amana bi nabiyyihi, ya yi imani da manzonsa na can, wa adaraka nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi. Yazo ya samu manzon Allah ma yi imani da shi. Wattaba'ahu, ya bi shi, wa saddaqahu, falahu ajrani. Al-hadith. Da kuma muna ganin nan za a tsaya ko? In muka sa wancan ba zai fita da ruwa. Ina ta neman ka yi? Kalmar manzon. Oh, mazahib a hanyoyi ma'ana ɗariƙoƙi. Kansa ba a jingina ta kuwa ba. Ɗariƙoƙi jam'u mazhabin ne, guda ɗaya mazhaba. Mazahiru. To siffofi kenan, ina kaga kalman ma ita sosai. Baya kaɗan karatun yau ne ma? Na yau ne ko? To ku taya da ko ku sa ido. A zahiru dai ba shi ne. Na nawa? Ma'anar ayati. A azamu to na gan shi. Kaga za ka duba aka ce ainihin ƙiyamun laili. Wahum yasjuduna wa hadha sana'un alaihim bisujudi idh huwa a'zamu mazahiril khudu, shine mafi girman alamomin kankantar da kai sallah. Mafi girma ainihin siffofin kankantar, a'zamu mazahir siffofi, mafi girma siffofin kankantar da kai sallah. Shi kenan sallah. Mu'abbar wanda aka fassara shi, na ka same ta al-mu'abbar ko layi nawa?
Uku daga ƙasa da hidayatul ayat ma'ana ayat.
To kuntum khayra ummati ko shi ba asalin inda aka ɗibo aya.
ذلك بما عصوا وكانوا. Can ƙarshe, shafi na 238.
Yawwa, can ƙarshe ko?
Hidayatul ayat layi na uku.
Nan an yi sama. Layi na uku. Na manta abin da shi mai ce. Eh?
المعبر الفقر المعبر.
Oh, al-mu'ana gashi wal faqar mu'abbaru anha bil maskana. Faqarun ne wanda aka fassara shi da al maskana, talauci. Asalin faqaru rashi ne ai, buƙata. To a wannan al-mu'abbar, wannan faqarun din fassaran shi ainihin Bil maskana. Eh. Wai kuma. Yawa na ji magana na.
Aka ce fadlul musabaqati bil khairat. Yanzu musabakan karatu da ake na Alƙur'ani zai shiga ciki?
Ba laifi, zai shigo ciki, illa manufansa ake kallo. Don ina neman ya nuna manufan mutum ya iya Ƙur'ani ba aiki ba. Ka gane kwama da za a haɗa shi da aiki, gaskiya duk inda aka je dai za a ce musabakan karatun Ƙur'ani yana da kyau kawai. Kawalan wahida ba laifi. Illa abu mai kyau shiriri tana shigan masa. Asalin an kafa shi mai kyau ne, to amma sai ga da wanda suka taso sun ɓata shi. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u amala. Na'am. Bari maza mu rufe littafi. Sharqiyya ce ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce an gafarta malam. Ni ne na tsinci kaina a cikin tafiya, mun tsaya a garin Zaria, sai ga wani Kirista ya zo yana yi wa ƙanin mahaifina kira zuwa ga Kiristanci. Sai na ga malam yana neman ya yi ya gamsu ya shiga addininsa. Ni dai malam abin dai daga ƙarshe na shiga magana don abin da na gani mukan ɗan yi ja in ja a kan shi. To malam, da za mu rabu sai ya ce in je in ci gaba da karatu kar na bi Hausawa.
In ji shi Kiristan kenan.
Kar na bi hargitsin rayuwa ne. To malam, menene shawara game da ɗaliban ilimi game da irin waɗannan mutane?
Sake tambayan ko za ta samu amsa mai kyau, maimaita.
Shi malam, ni ne na tsinci kaina a cikin tafiya. Mun tsaya a garin Zaria, sai ga wani Kirista ya zo yana yi wa ƙanin mahaifina kira zuwa ga Kiristanci. Sai na ga malam yana neman ya sanya masa ruɗani, ya sanya ma mahaifin ɗan uwan mahaifin na ruɗani. Malam, abin dai daga ƙarshe na shiga magana da ɗan abin da na sani muka ɗan yi ja in ja. A ƙarshe dai malam da za mu rabu sai ya ce in je Shi
Shi waye kira? Kanin mahaifin ne ko kuwa Kiristan ne?
A shi yaron da suke tafiya tare da mahaifin nashi. Shi ne ba shi ake ƙanin mahaifin ne ake kira zuwa ga Kiristanci.
Shi ne ya ce to kada ka dakata suke tsin jama'a. Dan kila dai ibara ce da ya rubuta in yana da to gyara wasan shi wala. Duba ala ayyati halin yayi kama da in dai musulmin ne ke je ka ci gaba da karatu, kamar yana cewa mahaifin nasa je ka ci gaba da karatu, ko a'a kanin mahaifin ne ke ce masa je ka ci gaba da karatu ka rabu da harzaƙin rayuwa. To eh, kisan ne ko yake cewa a ci gaba da karatu ko yau ya so yi kama a ci gaba da karatu, je ka ci gaba da karatu ka rabu da ƙarshen ta ma yana faɗiwa shi tun da shi ake buga yanzu mahaifinsa an aje shi a gefe guda, kada ka bi hargitsin rayuwa. Wannan ba wani abu ne ba, abu ne a fili. Gazawul fikiri muƙabala duk inda ka samu kanka dole ne ka tsaye ka yi karatun da za ka iya kare kanka da kare addinin musulunci da yi masa ganuwa.
Domin menene? Don ya kamata a ce wannan da ya zo kai a an masa kaca-kaca, an sa masa shakka a cikin magana. Mu da muke son mu biyo su har gida, sai gashi tsautsayi Allah kawo shi. Sai ka sai ka sami shi ka zube masa makamai. In kuma wani wanda aka zugo ne ya ɗan karanta ɗan wani abu za ka iya fahimta. In ka kure shi sai ya tafi ce sai kama bandan bandan. To ka san ba malami ne ba. Kawai wani zubo shi aka yi zai yi abin da za a yi. Kai kuma sai ka shimfiɗa magana ka buɗa masa sosai yadda zai faɗo ciki. Da taimakon Allah. Ko da bai faɗo ciki ba zai tafi bai da hujja. To haka ba wani abu ne ba, karatu ne. Allah mana muwafaqa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.